Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Amma sauraro basu manta bane, mun kwana inda muka haka na ci gaba da karanto ayoyin Ƙur'ani har kusan awa 1, sannan na tai maza na buɗe idona a hankali, sai na ga wayan ba komai. Sannan ne na ɗan saki raina har na samu nayi bacci, amma ba a natse ba, don gani nake kamar za a shaƙe ni, don na gama haƙiƙancewa aljanu ne suke razana ni. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji. Washe gari ma duk yawan addu'ar da nayi, sai da na sake ganin inuwa abu kamar mutum a windo. Ni ai kuwa bacci ƙaurace min yayi a ranar, idona ya bushe tas tas, tsalle-tsalle nake, da ƙyar na iya saukowa akan gado, na kwanta ƙasa, na rufe idona da bargo kif, sai kuka nake yi, wiwi na gamu da aljanu Dada take bamu labari, yau na shiga uku. Washe gari na tashi kamar mara lafiya, gashi na kasa gaya wa kowa damuwata har dare haka nake ji ba ƙwari. Kafin na kwanta sai da na toshe windo, sannan na roƙi Umma ta zo ta taya ni kwana. Cikin dare na farko don tsoro da dama bacci na kirki nayi ba, na duba Umma sai sharar bacci take, ba wani abun da yake damunta. Zuciya a tsorace na kai idona kan windo don ganin yanayin da gurin yake, ai kuwa abin na tsaye kamar jiya da shekaran jiya, har ina ganin yau kamar fararen kaya ne a jikinsa. Ni ko abin mamaki, windon da na buɗe labulen a zage. Na fara taɓa Umma ina jijjiga ta, zuciyata tana cike da tsoro. Ya da sheƙa Sagira, muryata na rawa nace, "Ki ga Umma, mutum a tsaye na windo." Umma ta duba windon ta dube ta ce, "Ban ga kowa ba, aƙalla mafarki kike yi ko?" Nan take na gizgata cewa haƙiƙa aljanu ne suke buɗe min ido, tunda ni kaɗai nake ganin su. Na ƙara rikicewa nace, "Allah ba mafarki nake, ki duba da kyau." Ta ƙara dubawa tace ita bata ga komai ba. Na kwanta na rungume ta ina kuka nace, "Na shiga uku Umma, na haɗu da aljanu yau, na bamu wayo baffa na." Umma ta shiga lallashi na wai nayi shiru na riƙa addu'a. Can na ji wani kuka irin na kuliya. Haba, na sake ƙara da ƙarfi, na juyo ta ina kuka har sai da su Larai da Sa'ade suka jiyo a guje suka shigo suna tambayar shi abin da ya faru. Umma ce take gaya musu abin da ya faru. Ranar kwanan zaune muka yi ina riƙe da Umma, ni ban yi bacci ba, ban bar su sun yi bacci ba har aka kira sallah as-salatu, sannan suka ɗunguma zuwa ɗakin su Umma. Muka zube sai bacci ya kwashe mu. Daman can ni gwanar tsoro ce, shiyasa bana yarda na kwana a gida da yawan hirar da aljanu take yi. Yanzu kuwa gashi ina ƙoƙarin ganin su da ido da ido na. A yau muna da test a makaranta. Da wuri na ta shirya, idona cike da cikin so da bacci saboda rashin baccin da nayi kwanaki biyun nan da suka wuce. A gidan baya na shiga kamar yadda na saba, yau kuwa direba ban kalla balle na gaishe shi. Shigar jallabiya ya zagaye da fuskar sa alhali wanda nayi tunanin ko sanyi ne, don jiya an kwana ana sheƙa ruwan sama aka tashi daga shi. Na buɗe test ɗin amma ban daɗa dubawa ba. Da face muka yi da test ɗin, amma bana fahimtar komai don yadda idona suke rufe kamar bugaggiya saboda baccin da ke cikin su. Sauri na mayar da littafin a cikin jaka, na kwanta a jikin set ina gyangyaɗe kawa. Ƙarar birkin da na ji an taka ƙarfi yasa na farka. A firgice na ƙurawa direban ido, wa zan gani? Bashir. Mamaki, takaici, tsoro, baƙin ciki duk a lokaci ɗaya ya mamaye ni. Na rasa me zan yi. Na ɗaya tuƙi ma na ganganci yake ganin tamkar kamar ba in yi mota ya ji ba. Na shikenan yau kam wataƙila kwanana ne ya zo ƙarshe. Na leƙa shi da madubi, motarsa fita yake. Ai na koma na kwanta da kaina ina tunanin mafi wanda nake ganin babu shi, tunda na shiga hannunsa na san tabbas fansa zai ɗauka. Na kalli hanyar da muke bi, ban yi kama da hanyar makarantar mu ba. Na kalli time agogo hannu na 8 da kwata. Yau kuwa zan yi kenan yadda kwanaki baya buɗe karnukan suka jiyo min asarar. Rana ya ɓaci har na ƙara kuka. Wani birki ya sake takawa wanda na gama tsarewa, don a zatona hatsari muka yi. Na rufe idona kirif da na ji alamar mota ta tsaya. A hankali na buɗe ido sai na ganni a gate gefen hanya muka. Da sauri na sa hannu zan buɗe ƙofa, sai na ji a rufe. "Buɗe min zan fita," abin da nace kenan a rarrace.
Kallo na yake kawai, ni kuma na juya ina fuskantar gefen hanya. Na sake maimaita abinda na faɗa har sau uku amma shiru ba amsa, sai kawai na fashe da kuka. Ba abinda zan iya cewa Bashir illa Allah zai saka min wulaƙancin da yayi min. Na haɗa kai da gwiwa a hankali na ja motar ta tashi ya tafi, amma ban ɗaga ba har muka sake tsayawa. Ban yi tafiya kaɗan nan ma ban ɗaga kai ba sai da na riƙa juyo hayaniyar da wata iska da alamar ya sauka gilas na windo. Ina ɗaga kai na shiga mamakin ganin mu a makaranta muke, don na ga ya fita daga mota, nima na saurin buɗewa na fita. Wani wawan kallo na yi masa tare da cewa Allah ya isa. Zainab, Bashir, yau ke ma kin yi kamar mu. Na kalle su ƙawayena Walida, Fadila wacce na yi murna tare da ba su amsa. Wallahi yau na shiga sahun ku.
Walida ta ce, yaya na ga fuskarki duk ta canza kamar wacce tayi kuka? Na shafa fuskar irin ina tunanin me zan gaya musu saboda kawai na tsinci Bashir ne ce musu bata ji daɗi ba ne yau. Yanzu ma daga clinic muke. Fatima ta ce, Zainab, wannan yayan naki ne? Naga kun yi kama sak, amman yau so ya fi ki kyau. Wayyo Allah, kamar na ɗora hannu a kai na ihu don takaicin maganar ta. Ya ƙyalƙyale da dariya, ban taɓa ganin yayi cikin burniya ce, ƙwarai kuwa ƙanwata, last born ɗinmu kenan, ko da yake ma mu biyu aka haifa. Walida ta riƙe baki cike da tsananin mamaki tace, amma shine Zainab bata taɓa gaya mini tana da brother ba, gashi nakan je gidanku ban taɓa ganin sa ba. Yes, ba zaki ganni ba cause ban fiye zama a gida ba, dan a ƙanwar tawa ce akwai ta da miskilanci ga kunya. Ni dai tafiya na yi na bar su a bakin gate na shiga cikin makaranta. A gaskiya yau wannan ɗan iskan ya jawo mini latti. Na juya na gansu suna ta surutu da Walida, yana zaune kan mota yana cilla key ɗin mota yana wasa da shi. Nayi tsaki cikin takaici. Tun daga ranar ina zan je makaranta sai na leƙa windon, in na ga Bashir ne sai na fasa na shiga. Sau biyu ina leƙawa ina ganin shi sai na kira Malam Jallo ya zo mu tafi ta wata motar. Daga baya ya hana Malam Jallo kai ni, wai shi zai dinga kai ni da kansa don bakin su ɗaya. Don haka na gaya wa Mami ta waya, ta kira shi ta yi masa faɗa sosai amma bai fasa ba don tsoro take balle faɗan yayi tasiri. Ƙarshe dai Umma ta sa aka nemo wani ɗan uwanta wanda direban tasi ne zai dinga kai ni, na ce na yi haƙuri na riƙa bin sa kafin ta dawo. Tun daga ranar na samu sauƙi ya kwanta min, amma makaranta kuwa baya ko uku a jere bai je ba. Idan na tashi wai ya zo ɗauka ta, har yana aje musu saba da musamman Fatima da ta samu abokin hira da surutu. In yayi kwana biyu bai je ba ta dinga tambaya ta kenan, Zainab, ina brother ki Bashir? Ni kuma shiru nake mata bana tankawa har ta gaji ta daina tambaya ta.
Da na daman Bashir ya ce mata ni miskila ce, takan faɗi hakan ɗin. Da kanta ta gane akwai ƴar matsala tsakaninmu, amma bata tambaye ni ba don wannan family issue ɗin bai dace ta tsoma baki ba, musamman ma da yake bata taɓa jin na kawo musu hirar gidanmu ba ko da wasa, don ni wannan ra'ayina na fallasa asirin gidanmu, don a cikin rikicin da muke ba Bashir ban taɓa furta musu ko da su Larai da muke magana da su, don ba yadda na iya ne, ko ban gaya musu ba sun san tun daga gidanmu ɗaya a gaban su ake komai, don haka ba amfanin ɓoye musu. Walida tana yi musu hirar gidansu har na samarinta da maƙwabtan, haka ma Fatima, amma ni ko hirar Ya Ahmad bana yi musu, duk da cewa shine a raina, don yawanci in muna zaune ma mukan akwai biro a hannuna sai su ga na rubuta Ahmad, har banda su tambaye ni waye Ahmad, saurayinki ne, shi zaki aura? Shiru nakan musu na girgiza kai kuma na yi musu. Akwai ranar da aka fita break na ce bazan fita ba, muna su ma suka ce ba inda za su je, muka zauna tare da mu ina hira. Fatima ta miƙo min slide da biro, na tambaye ta na meye, ta yi murmushin guduwa gudunmawa ta ce ki rubuta Ahmad har abada, don na san ko waye shi, ba ƙaramin so kike masa ba, domin a dalilin son sa ne kike kewarsa da rubutunsa sunansa duk inda biron ki ya hau, don haka nima nakan son sa duk da kin ƙi gaya mana shi ko waye. Bazan ce yin haka da kika yi bai dame ni ba, amma na share ki ana ta wari za mu ji har mu gan shi ranar biki. Ido ƙwarai na zuba mata sanye na ce nagode. Bayan na karɓi littafin na ajiye, na kafa kai a cikin seat na ce ba dai mu kasance har abada ba, don mun rabu har abada sai dai in Allah ya haɗa mu a aljanna. Abinda bata sani ba shine bazan taɓa kallon sa ba.
Ahmad. Ahmad mutumin mutunci da daraja da ƙima bata lie, amma ko suna ko a jiki an san ka, waɗannan ma ba su san ka ba, ba su taɓa ganin ka ba, balle jin cikakken labarin ka. In kuma da sun san ka, Ahmad, bazan cire ka a raina ba har abada. Kuka nake yi a hankali yadda ba a jiyo sautin kukan har aka dawo da ni break test ya shigo sannan na ɗaga kai. Har aka tashi jikina a mace yake. Ina fita bakin gate na ga Bashir da Fatima suna hira, Walida na gefe tsaye shiru har na ɗan wuce Fatima tace, "Zainab, brother Bashir na jiran ki, na ga kamar baki gan shi ba."
Umma, abinci zan ci.
Ban juya ba balle na yi musu magana.
Umma.
Na jiyo can na ƙyale ta, fushi take da ni wai don jiya na ce na siyo mata ice cream na mance. Bashir kenan, duk aikin zunubi ya gwammaci aikata. Ya kalli yadda yake shara musu ƙarya, ko kunya baya ji. Tsoro na ɗaya kar ya yaudare su su faɗa tarkonsa, don na san su yakan biyo ni makaranta. Son ta daɗewa ƙaruwa yake a birnin zuciyata, ya hana ni sakat. Wai an yi shafe ni kuwa Bashir big boy da yake clean da mata su ransa, amma yau wata light girl na yawo da ƙwaƙwalwarsa, abin da ƙaramin mamaki ya bashi ba yadda ya haukace akan wannan small test ɗin da yake sa shi wahala. Ya buga kansa jikin seat, daga baya ma ya gane tafiyar ba zai yiwu ba, sai yayi brake parking gefen hanya ya shiga tunani, ya rasa hanyar da zai bi ya shawo kan al'amarin don yarinyar ta fiye taurin kai da girman kai. Yayi ta tunani barkatai, abin da bai taɓa sani ba wai anya yin haka akan mace, don bai taɓa neman wata baby ya sha wahala ba, duk haɗuwar da kanta yawancin ma su suke roƙon sa ya so su, bai fiye bata baki ba balle har ya bi su yana ta faman tsara su. Gashi yau kan Sagira na haukace cikin soyayyar ta zama tauraruwar zuciya, don ita God ce tunda zata iya sa Bashir a tunani. Tsoron sa ɗaya tak kan Mami su dawo bai shawo kan ta ba, don tana dawowa zata wargaza al'amarin gaba ɗaya kamar yadda ta nanata masa jiya da a waya. To yaya zai yi? Wata dabara ta faɗo masa, ya ɗauki waya ya kirawo Dad. Ringing ɗaya ya ɗauka yana cewa, "Hello my dear son, yaya kake?" Yayi murmushi, "I'm fine, Dad. Yaushe zaka dawo?" Ya amsa, "Ranar Laraba muke tafe." In nan da nan ya ce, "Dama ina son zuwa London ne, shine nake son ku jira ni in naje sai mu taho tare, work zan yi mu juyo." Daddy ya jima can ya ce, "No problem, yaushe kake son tahowa?" Zan taho sai yayi mata an mini visa. Zuwa jibi zan gaya maka yadda zan taho. Daddy ya ce, "Matsala ɗaya ce Amurka ta damu sai mun taho, don haka yi ƙoƙarin zuwa da wuri ko kuma in ita ɗin sai ta dawo." Yayi saurin cewa, "No Daddy, ka bar ta na zo in family test mun biyo, yaushe rabon mu da muyi irin wannan tafiya dukan mu?" To shikenan, zan san yadda zan yi da na shawo kanta, bana da matsala kuɗi. Yace, "Eh akwai, amma ina son ƙari don akwai abin da zan yi da su kafin na taho." Yayi dariya, "Kai my dear, kana son kuɗi da yawa, har ka kashe duk waɗanda na baka, by work zan turo maka su yi sallama." Bashir yayi murmushin jin daɗi, ya san ya yaƙi ɗaura Mami zata yi ta kamfaninsa wajen Sagira. A hankali aƙalla sai yayi 3 weeks kafin ya je gaya musu radda zai tashi. Haka zai cigaba da jan sa har sai ya samu soyayyar Sagira, dan ya san Daddy baya taɓa tsallake abin da yake faɗa.
Umma, abinci zan
Cikin nishaɗi yake barin har ya kai wurin supermarket ɗin yake yawon shopping, yayi break parking ya shiga jibgo kayan mata kala-kala, aƙalla ya kama 35,000 sannan ya tafi. Kai tsaye gida ya nufi, a bakin gate ya hango su saurayi da ya tsana. A ɓacin rai ya isa cikin musu gidan yana musu sannu da dawowa. Ya daka musu tsawa, "Daga yau kar ku ƙara barin wani ya shigo gidan nan ba da izini na ba, kuna ji na?" Suka amsa, "Yes." Sai ka shiga zaga tsakar ƴan uwa abin da bai tsara ba. Ni lokacin da ya Ahmad ya ce yana so na, duk shaƙuwar da na yi da ni a matsayin uwata, sai da na ji bala'in kunyarsa wanda har yanzu ban daina ji ba, don ma tana yawan yi mini magana an saki jiki da ita, duk da cewa tana jin kunyarsa sosai a matsayinsa na ɗan fari. Sa'ada ce haka ce duniya ta zama abin da ta zama, sai fatan Allah ya kyauta kawai. Na ce amin.
Na ci gaba da karatun Ƙur'ani har bacci ya ɗauke ni. Can cikin bacci na ji wayata na faman ringing. Na laluɓe cikin bacci na sara a kunne don a zatona mami ce, amma da na ga na yi ta faman hello an yi shiru, sai na duba ashe wannan mai account number ɗin ne. Ina katsewa text ya shigo da number MTN wanda a ƙullace na tura saƙonni kala-kala, amma duk yadda na yi bana taɓa iya kama layin don an yi duk abin da text ɗin ya ce. Kwanciya na yi kawai ban na kashe wayar gaba ɗaya, zuciyata cike da tunanin wai waye ne wannan mai yin text ɗin babu suna kuma ba a iya samun sa, sannan waye mai yin hidimar number in ya samu number ta? Ni ban san me yasa ba, amma ko yaushe zuciyata tana bani cewa mutum ɗaya ne. Ranar Asabar muna zaune a filin karatun, malam yana biya wa Sa'adu, ni kuma ina tilawa na karatun. Aka yi sallama da ni ban mamaki har na ɗaga sauri na kalle shi da kyau, shima ya zura min ido. Waye yau, Bashir? To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel masoya na, sai a nan za mu tsaya, sai kun ji mu.